قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu a wannan tasha, ina muku barka da wannan lokaci. A yau in Allah yadda za mu tattauna da ku a cikin sabon shiri namu na tafsiri da malamansa. Shirin tafsiri da malamansa shiri ne da zai tattauna da ku akan tafsirin Alkur'ani mai girma, nau'ikan tafsiri, kashe-kashe da mafificin nau'i na tafsiri, malaman tafsiri a zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai da zamani na wallafe-wallafe. Suwaye suka shahara da yin wallafe-wallafe a cikin ilimin tafsiri? Wasu ilmomi ne malamin tafsiri yake bukatan su? A yaushe ne za a kira mutum malamin tafsiri da sauransu? Insha Allahu a cikin wannan shiri za mu tattauna akan waɗannan abubuwa. A yau muna tare da bako na musamman wanda yake shine Malam Kabiru Umar Wasagu. Malam Kabiru Umar Wasagu malami ne wanda ya ƙare jami'a ta musulunci wanda ke Madina shekara ta 2007. Malam Kabiru a yanzu haka yana nan a jihar Kebbi, yana gudanar da abubuwansa na da'awa, kuma malami ne wanda yake da mai da hankali na musamman akan abubuwan da suka shafi Alƙur'ani da ainihin tafsirinsa. Malam Kabiru Umar yana jagorancin wata makaranta wadda ake ce ma Ma'ahad Abdullahi ibn Mas'ud wanda take cikin birnin Kebbi. Malam Kabiru ɗaya ne daga cikin malamai wanda suke yin takakkiya zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da harkoki da suka shafi alhazan Najeriya. Malam Kabiru, barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Yawa, sannu malam.
Ya barka dai malam.
Yawa. Insha Allah malam, za mu tattauna tare da kai a wannan lokaci akan abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma. Amma lura da cewa tafsirin Alkur'ani mai girma shi yana hidima ne ga shi Alkur'ani, so zai yi kyau a matsayin ainihin farkon tattaunawarmu na yau mu san menene Alkur'ani mai girma kuma menene tasirin Alkur'ani mai girma a cikin zukatan musulmai. Saboda haka malam, za mu so a samu haske akan wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya haɗa mu wannan wuri da wannan tasha ta alkhairi, wato Wisal Hausa TV ko?
Na'am.
Wadda aka shirya ta akan harkar watsa al'amura na addinin musulunci da kuma harkokin da'awa. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya sanya muna hannu da jagoranci. Kamar yadda ka ambata Malam Abdulmajid, babu shakka wannan babi ko kuma wannan ilimi na tafsiri ilimi ne matuƙar muhimmanci sosai, kuma yana hidima ga Alƙur'ani mai girma. Shi yasa ma aka ce tafsir, wato bayyana ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Da farko shi Alƙur'ani ɗin, kamar yadda ka ambata, malaman ulumul Qur'ani sun tantance ta'arifi wanda yake tsayayye game da Alƙur'ani mai girma. Sun ce Alƙur'ani littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar da shi ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salam. Sannan kuma ana samun lada wurin karanta shi, sannan kuma lafuzzan shi, wato kalmomin da ke cikin shi, Akwai ijazi a cikinsu, ma'ana akwai abun nan nuna buwaya ga lafuzan Alkur'ani mai girma. Sannan Alkur'ani mai girma ya fara ne daga Suratul Fatiha, ya kuma ƙare da Suratul Nas a tartibin da aka yi bayan wato abun nan tsarin saukar shi. Wato bayan malamai na sahabbai sun dawwana, sun tsara, to Fatiha ita ce farko, sannan kuma Suratul Nas ita ce ƙarshe. Wannan shine tarifin da aka yi na ainihin abin nan ma'ana Alkur'ani mai girma.
Shi Alkur'ani mai girma.
Na'am.
To malam, a cikin wannan ta'arifi wataƙila masu kallon mu za su so su ji me kake nufi da kamar a cikin bayanin ka na ji kana maganan ana ibada da shi Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Ma'ana ana ibada da karatun shi Alkur'ani mai girma.
Babu shakka, babu shakka haka ne. Karatun Alkur'ani mai girma ana ibada da shi. Abin da ake nufi a nan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa wanda ya karanta harafi ɗaya na Alkur'ani zai samu daraja 10. Da haka ba wai yana nufin in ka ce alif lam mim harafi ɗaya ba, a'a, alifin harafi ne, lamun harafi ne, mimun ma harafi ne, kaga a nan wurin kana 30. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim wanda ke cikin Alkur'ani misali, kana da lada wurin 119. Kaga a nan wurin ya bambanta da sauran wasu maganganu waɗanda ba shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka Alkur'ani ana ta'abbudi da karatun shi, ma'ana ana samun lada in ka zo wurin karatun shi ka samu lada, ba ma ko saurare ka yi. Alkur'ani mai girma ko saurare shi kawai ka yi za ka samu lada. Shi yasa ma malaman ulumul Qur'an suka tattauna, suka ɗan yi saɓani cewa shin wanne yafi muhimmanci, mutum ya karanta Alkur'ani da ka ko kuwa yana dubawa yafi muhimmanci? Wasu suka ce ya duba da ya karanta da ka yafi muhimmanci. Saboda karantawa da ka din shi ke taimakawa wurin tadabbur, wato tunanin da la'akari da ma'anonin shi Alkur'ani mai girma. Dama Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. To shi yasa suka ce kayi da kai shi ke sa ka tsaya in dai kana kula da ma'anoni, kana kula da hukunce-hukunce na tajwidi da kuma kula da ma'anonin, to za ka ji kafi ƙara gano tasirin shi, kafi ƙara gano ma'anonin shi da ya kamata. Wasu suka ce a'a, ka kalla ya fi. Saboda in ka kalla kana karantawa ka haɗa ibada biyu, kana karantawa kuma ka ƙura ma abin ido, shi ma nan wani nau'in wani ƙarin ibada ne. Saboda haka kuma kamar yadda na ambata, karanta shi da maimaita shi da sauraren shi yana ƙara lada ake ƙara samu, sannan yana ƙara tabbatuwa da kuma wato da kowa a cikin zuciyar mutum. Kamar da Imamu Shatibi yake cewa wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula.
Tajammula. Na'am.
Kana karanta shi kana maimaitawa, ka samu lada mai yawa kuma ka ƙara laƙanta shi, sannan ka ƙara fahimta shi.
Malam, a cikin bayaninka kamar ka yi wani ɗan ishara akan cewa shi Alkur'ani gagara koyo ne.
Na'am.
Ma'ana al-mu'jiz ne shi da kanshi.
Na'am.
Masu kallon mu za su so su ji wani ɗan ƙarin bayani akan ya aka yi Alkur'ani ya zama gagara koyo, ta ɓangaren lafazin shi ko ta wani ɓangare ake nufi.
Babu shakka Alkur'ani mai girma mu'jiz ne, kuma abin da ake son a nuna a nan shine lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani mai girma ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kafin ya sauka, Larabawa suna jin Larabci, suna da fasaha, suna da balaga, suna da duk fannoni daban-daban na iya magana da harshen Larabci. Don haka suna hudubobinsu, suna hikimominsu, suna kuma tsara waƙoƙinsu. To amma da Alkur'ani ya zo sai ya ba su mamaki sosai fiye da yadda suke tunani. Sun waye gari wato duk iya fasaharsu da fahimtarsu da balagar da ke gare su sun kasa yin irin shi. Shi yasa Allah ke cewa duk inda ka ga al-huruf muqatta'a, misali harufan nan da ke farkon kowace wasu daga cikin suran Alkur'ani, misali irin alif lam mim zalika kitabul la raiba fi, da irin sad wal qur'an.
Da irin su misali Sunun da su qaf da sauransu.
Su nun da su qaf da su hamim da sauransu. Na'am.
In kai la'akari da wa'annan haruffan, mafi yawancin duk inda aka ambaci wa'annan haruffa, za ka ga maganar Qur'ani ce ta zo ta biyo baya kai tsaye.
Na'am. Ƙwarai, masha Allah.
Malaman ulumul Qur'an sun tabbatar da cewa wato an yi wannan ne don nuna ma Larabawa haruffan nan da suka saba magana da su na maganganunsu.
Su ne dai aka yi amfani da su.
Da su ne dai aka yi amfani da su aka tsara Alkur'ani na, amma duk da haka na ya gagare su.
Ya gagare su, masha Allah.
Sannan daga cikin Allah shi karan kanshi ma a cikin Alkur'ani mai girma,
Na'am.
a lokacin da Larabawa suke karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa Qur'anin ma da ya zo da shi ƙarya ce, wani lokaci su ce bokanci ne, wani lokaci su ce sihiri ne.
Na'am.
To shine Allah ke yi musu tahaddi cewa in kun ce kaza ne, ku ku yi mana irin shi misali.
Na'am.
Don daga Alkur'ani mu'jiza ce, babban mu'jiza ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza kamar yadda ambata maka abu ne wanda ya gagari mutane.
Na'am.
Hujja ce mai ƙarfi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai nuna gaskiyar annabta shi da kuma manzancin shi.
Ƙwarai.
Shi yasa lokacin da Alkur'ani ya sauka, kamar yadda na ambata ma, sun nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu cewa tunda kun ce ƙarya ne, to ku kawo irin shi kamil, wato Qur'ani cikakke, ku yi irin shi. Suka kasa. Daga baya sai ya ce to tunda kun kasa yi, ku zo da ko da ashir suwarin mithlihi muftarayat, surori guda 10. Kasan Qur'ani yana da sura 114 ne.
Ƙwarai. Masha
To sai aka ce tunda sun kasa kawo Qur'ani cikakke, to su kawo ko da Surori 10 na ƙarya.
Duka Qur'anin gaba ɗayansa, surori 10. Ma'ani an sauko ƙasa kenan.
Eh, ai an sako ƙasa ga wanda za su iya.
Ƙwarai.
Suka kasa. Sai aka ce to zo da koda sura, fa'atu bi suratin min mithli, sura guda tak irin Alqur'ani mai girma. Suka kasa duk da haka nan. Sai Allah ya ce musu kai, bari in ga muku gaskiya. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira.
Na'am. Masha Allah.
Wato bari a yanke muku hamzari da hujja, a gaya muku gaskiya, da za ku haɗu da ku da aljanu akan ku zo da irin Alkur'ani mai girma, ba za ku iya ba, ko da sashen ku ya taimaka ma sashe. Don haka ba za ku iya ba. Shi yasa mutum duk da ya ga dama ya bushi iska ya ce shi yanzu zai iya yin wani abu na Qur'ani, da ya fara za a ce ƙarya ne.
Ƙwarai.
Daga cikin abin da zai ƙara nuna maka, in ka dibi kissar Musailamatul Kazzab, ai lokacin da yake cewa shi ma annabi ne, ka san ya da'awa annabta, ya ce shi ma annabi ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake annabi.
Na'am. Ƙwarai da Ƙwarai. Masha
Ya ce shi ma saukan mai da Alkur'ani. Shi Annabi sallallahu an sauka mai da Alƙari'a, kuma an sauka mai da Fil, an sauka mai da surori. Shi ma sai ce ai shi ma an saukan mai da Alkur'ani.
Da wasu surori, na'am.
Eh, ya ce irin su alfilu malfilu, yayi wani larabci. Alfilu malfilu wa ma adraka malfilu lahu dhanbun tawil.
Akan cewa-
Yana yin wannan aka ce kai wannan magana banza ce.
Wannan ba Ƙwarai da gaske.
Qur'ani ai ba haka tsarin shi yake ba.
Ba haka yake ba.
To akan wannan, tun a wannan lokacin har a yanzu Qur'ani ya fi ƙarfin Mutum ya zo da shi.
Wani ya zo da shi.
Yasa Allah ke cewa la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sannan inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To shi yasa tunda Allah ya riga ya ɗauki ɗawainiyar kiyayewa da shi da kuma kula da shi, to ba a iya shigar da ƙarya cikin shi. Haka ko duk da ka so ka ƙirƙiri irin shi ba za ka iya ba. To ka ji ma'anar ijazi nan da abun nan mu'jizun bi lafzihi da ake da ake magana.
Bi lafzihi, Na'am. A kenan malam, yanzu tunda Allah subhanahu wata'ala ya sa shi Alkur'ani ya zama mu'jiza kuma ya zama ainihin gagara koyo ga al'umma, to akwai wata hikima kenan wanda Allah subhanahu wata'ala yake so shi Alkur'ani ya kasance yana da shi a cikin zuciyar masu karatunsa. Kamar misali, ya kamata a ce akwai tasiri a cikin zuciyar mutane, saboda mutum yana da cikakken yaƙini cewa wannan abu ba wani ba ne ya kawo face Allah subhanahu wataala, kuma babu wani ɗan adam, shi ma annabi wahayi aka yi mai, ma'ana na Alkur'ani. So kaga kenan akwai wani abu da ake so na imani, na yaƙini da wani tasiri da ya kamata a ce Alkur'ani ya samu a cikin zukatan bayin Allah. So malam, wani irin ƙarin bayani za ka yi mana kan abin da ya shafi tasirin Alkur'ani a zuciya?
Babu shakka Alkur'ani mai girma, idan ka dibi yanayin shi tun farkon sadda aka fara saukar da shi, Duk yadda mutum Balarabe yake jin Larabci, yake jin fasaha da balaga, da ya ji Alkur'ani za ga ya saurara. Shi yasa sahabbai sar'ana ma da gaugawa suka yi saurin imani. Da gaugawa suka yi saurin miƙa wuya. Waɗanda kawai suka rage ba su yi imani ba akan tasirin Qur'ani, manya-manya manya-manyan kafiran Makka. Su kuma a jin su in dan abun sun yarda da gaskiya ne, amma a fahimta su an yi kuskure, ya za a aiko shi ga wanda ba kowa ba? Mai imani na ƙwarai irin sahabbai misali, duk sadda Alkur'ani ya sauka suna tsere, suna ga abun nan competition. Da sun ji an ce wani abu ya sauka na Alkur'ani, za su yi sauri wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam don su ji menene, A rubuta, a kiyaye, a haddace, a yi aiki.
domin su ji menene wannan abu ya sauka. Na'am. Ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Kamar yadda Allah ke cewa kuma wannan ƙara musu, yana ƙara musu imani, yana ƙara musu takawa, yana ƙara musu son Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙara musu riko ga addinin Musulunci. Allah ya ba mu bayanai game da yanayinsu. A cikin Alƙur'ani duka ji an maganar imani, kamar da al-Imam Ibn Taymiyyah yake cewa rahimahullah ta'ala, duk ji an yi maganar masu imani a cikin Alƙur'ani ko masu takawa, to na farko sahabbai ake nufi, saboda su ne ke raye lokacin da Alƙur'ani ke sauka.
Masha Allah. Masha Allah.
Duk wani wanda zai biyo duk wani masu yan baya sun zo ne daga baya, saboda ka su ne farkon ma'aniyun da harka imani. To Allah ke cewa cikin Alƙur'ani, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
wajilat
Wato mu'minai su ne wa'annan wa'anda in aka ambaci Allah sai zukatansu su tsorata. Ma'ana idan aka ambaci azabobin da Allah ya tanada tashi alkiyama akan masu sabon shi da sauransu da wa'anda suka ki tauhidi, to sai su tsorata. Amma da an karanta ayoyin Qur'ani kuma sai abun ya kara musu imani, sai su kara samun gamsuwa da yaƙini akan wannan. Kuma wani Allah yake cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
bi
Saboda kuma masu imani wato zukatan suna samun natsuwa ne ta hanyar wato ambaton Allah da kuma karatun Alkur'ani mai girma. Don haka sahabbai a lokacin nan duk sadda Alkur'ani ya sauka aka karanta, to yana ƙara musu ƙarfin imani, kuma suna ƙara riƙo da shi Alkur'anin da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma addinin Musulunci. Alkur'ani tasirin shi ba wai ga su sahabbai ba, har waɗanda ba sahabbai ba, ma'ana kafiran wannan lokacin. Kasan mutum bai zama sahabi Sai ya zama mumini, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya mara su akan imanin.
sai ya zama mumini.
To su Abu Jahal da su Abu Lahab da su Walid ibn Mughira da manyan-manyan kafiran wancan lokacin, Qur'ani ya yi tasiri gare su. Kawai dai kangara ce da kin gaskiya ya hana su yi imani.
Subhanallah.
In ka dibi wata kissa mai, akwai wata kissa mai ban dariya wadda Imam Ibn Kathir da sauran wasu malaman tafsiri suka kawo ƙarƙashin ayar da Allah ke cewa qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun.
Yajhadun.
Alqur'ani mai girma lokacin da yake sauka ko kuma lokacin da ake karanta shi, kafirai suna jin daɗi, amma sai suna inkari. Wata rana Abu Jahal, shi ya riga ya shahara, da za a buga misalin kafirci da shi, sunan shi za a fara ambata.
Yawanci, Ƙwarai da gaske. Ka duba.
Shi yasa dukkan jance wallazina kafaru zaka jance ka Abi Jahal wa kaza wa kaza.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya riga ya shahara ta wannan gefen.
Ya shahara wurin inadi da kin gaskiya da
Kwarai. To da Abu Jahal da Abu Sufyan kafin ya musulunta, da wani ana ce mai Al-Akhnas ibn Sharik, ana cewa Sharik, ana cewa Sharik, suna zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai abun abu amma da dare in suka fahimci lokacin da sahabbai suke karatun Alkur'ani mai girma, sai su zo ta baya sai suna saurare.
Masha Allah.
Sun yi wannan ba haɗa kai suke su je ba, ba haɗa kai suke ba, kowa shi kaɗai yake zuwa. Abu Jahal ya je, Abu Sufyan ya je, Al-Akhnas ya je. Sun je kusa da wurin suna saurare har dare, har dare, har bacci ya kwashe sauran, har alfijir. Lokacin alfijir sai su kama hanya za su wuce gida. Sun kama hanyar tafiya gida kenan, kawai sai kowa ya haɗu, aka haɗu da juna. Ina ka fito kai? Dan ya ce kai ma ina ka fito? Guda ce kai ma ina ka fito? Tsakani da Allah ina ka fito? Daga baya suka tabbata, kowa ya tabbatar da cewa Abin da ya fito da shi kenan.
abin da ke fito da shi kenan. Alkur'ani.
Eh.
Na'am.
Sai suka ce to kada a sake dawowa, suka yi ittifaqi kan su sake dawowa. Da gobe ta yi, kowa ya sa ran ɗayan ba zai koma ba, kowa sai ya koma. Suka sake haɗuwa saman hanya bayan sun dawo daga can. So uku haka na faruwa. Suka ce saurara ka ji, Alƙur'ani nan da kuke gani, idan samarin Larabawa suka gano muna zuwa sauraren shi, to akwai matsala, saboda za su girman mu zai faɗi a wurinsu. Sannan za su gano cewa ashe Muhammad na tare da gaskiya, kuma Alƙur'ani nan gaskiya ce, ba magana shi bace. To akan wannan sai suka yi ittifaki akan cewa sun ɗauki alƙawali. Kasan gwargwadon hali Larabawa tun a zamanin kafin musulunci, daga cikin sifofinsu na ƙwarai akwai cika alƙawali.
Masha Allah.
Sai suka ɗauki alƙawalin cewa akan kada girmansu ya faɗi gaban al'umma, jama'a su, to ba za kada wanda ya sake dawowa wurin nan, saboda kada a kama su a wannan wurin. To da suka yi haka shikenan. To shi Akana sai ya yanke shawara bari dai ya bi su filla filla, ya bi su guda guda don ya tantance menene gaskiya al'amarin. Ya zo ya samu Abu Sufyan, ya ce Abu Sufyan yana ce, ya ce ya Aba Hanzala, ba ni bayani, yi min bayanin gaskiya tsakani da Allah.
Me ke kai ka sauraron Alƙur'ani?
Me ke kai ka sauraron Alƙur'ani, sannan kuma me kake fahimta? Ai ya san abin da ke kai shi. Ya ce me kake fahimta game da wannan abin da muke zuwa saurare?
Alƙur'ani, ƙwarai.
To sai yake ce mai gaskiya ayoyi abun nan Qur'ani ko kuma ayoyin da ake karantawa, wasu daga cikinsu na san abun da suke nufi, wasu kuma ban san abun da suke nufi ba.
Masha Allah. Duk da yana Balaraba.
Duk da yana Balarabe, eh.
Masha
Qur'ani ai gagar misali ne.
Ƙwarai.
Annabi sallam kawai ya san ma'ana komi.
Na Alƙur'ani.
Saboda shi kuma din Allah ne ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza fattabi' thumma bayana.
qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina Bayanahu. Na'am.
Saboda haka shi Allah ne ya ɗauki alƙawalin zai sanar da shi komai, eh.
sanar da shi ma'anonin Alƙur'ani. Na'am.
To daga nan kaga wannan magana da aka yi ya nuna Abu Sufyan zuciyar shi ta ɗan yi ta ɗan yi sanyi, ta ɗan yi abun, akwai alamun alkhairi gare shi a gaba.
Ta yi Ƙwarai.
Daga nan sai ya je wurin gudan, ya je wurin Abu Jahal, ya ce ya Abul Hakam, ba ni bayani menene ra'ayinka game da wannan Alkur'ani da muke zuwa saurare. Sai ke ce mai gaskiya mu mun yi munaza'a ko kuma mun yi munafasa ta neman ɗaukaka ko kuma ta ɗaukaka da mu da Bani Abdul Manaf, wato ƙabilar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Eh.
Shi ya fito daga cikinta. Na'am.
Ya ce sun shayar da mutane mun shayar, sun ciyar da mutane baƙi mun ciyar, duk abin da ake dai sun yi, suka yi mu ma mun yi.
Mun yi irinsa, ƙwarai.
Ma'ana daga ƙabilar mu da ƙabilar su duka ɗaya ne. Amma kuma yanzu har mu zo mu yi imani da annabi
wani annabi da zai fito daga cikinsu.
Eh.
Na'am.
Ai in mun yi wannan mun haɗi.
Ƙwarai.
Sun riga sun ja gaba akan mu. Yace akan wannan gaskiya ba zai taɓa imani da annabi ba har abada.
Amma ya gamsu da Alƙur'ani
Amma ya gamsu da Alƙur'ani mai girma, ya gamsu da shi. Sannan yan kaddi ma wata kissa ta Walid ibn Mughira, an karanta mai Alƙur'ani. Da aka karanta mai Alƙur'ani sai ya ce mi, ya faɗi wasu lafuzza waɗanda suke sanannu ne a wurin abin da malaman ulumul Qur'an. Ya ce inna lahu la halawa wa inna alaihi la talawa wa inna a'lahu, ya ce la muthmir, wa inna asfalahu la mughdiq.
Talawa.
Wace ya ce wa innahu ya'lu wa la yu'la alaihi.
Na'am.
Ya ce Alƙur'ani akwai daɗi tsakani da Allah, Alƙur'ani akwai daɗi.
Masha Allah.
Sannan ya ce akwai kwarjini, dalawa, ma'ana akwai ƙayatarwa, akwai siffa, akwai kwarjini wanda yake mai kyau game da Alƙur'ani. Sannan sama da shi akwai alkhairi, ƙasa da shi ma akwai harkar jin daɗi. Sannan Alƙur'ani shi ke hawa, babu wani wanda ya sai hau Alƙur'ani mai girma, shi ke sama, babu da za a samu abin da ke sama da shi. To amma duk da wannan sai ya ce abin da kawai za a yi, abin da kawai za mu iya cewa a gamsu da bayanin mu shine mu ce Alƙur'ani sihiri ne. Kawai sai yanke shawarar cewa, amma sai da ya tunani tukun, shine abin da Allah ke cewa innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar qala in hadha illa sihrun yu'thar.
Fa qutila thumma thumma adbara wa qala Yu'thar.
Yace wannan sihiri ne kawai, abin da kawai zamu iya cewa kenan. Saboda shi sihiri Abu ne wanda yake kamar yadda masu shi suke abun nan, abu ne wanda yake juyayyen abu haka wanda yake
Juyayye wanda ba kowa ya san yadda aka yake faruwa ba da sauransu.
Ya ce abun da kawai za mu ce kenan. Amma in dan gaskiya shi karan kanshi ya riga ya gamsu da tasirin Alkur'ani kuma ya yarda da shi.
Shi Walid ibn Mughira.
Shi Walid ibn Mughira, wannan baban Khalid ibn Walid. Dama ka san Annabi sallam ya annabin rahama ne. Allah yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma aiko ka ba sai don ka zan rahama ga ainihin talikai.
Talikai gaba
To shi yasa duk yadda ya san mutum kafiri ne, duk yaƙoƙin da Annabi sallam ya yi gaba ɗaya har ya bar duniya, mutum ɗaya ne ya kashe. Kuma shi ma wannan mutum ɗin shi ne yake ya kashe shi kawai, sai Annabi ya buge shi, shikenan ya faɗi. To da yawa ma ana cewa a ba shi dama. An ba shi dama in yana son a halakar da kafirai, musulmi su wanzu. Sai ce a'a, a dai bari watakila ta tsatsansu, ta ƙarƙashinsu, ta ɗiyansu ko jikokinsu za a iya samun musulmi. Kuma haka ne ta tabbata saboda rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam da tausayin shi. Shi yasa Walidu, kaga baban Khalid ibn Walid ne. In ka dibi Asu ibn Wa'il, baban abun nan, baban su Amr ibn al-As ne da su Abdullahi ibn Amr. Haka nan Abu Jahal din ma ai akwai Ikrima dan gidan shi.
Masha Allah, duka an samu musulmai a cikin tsatsan su.
An ƙwarai da gaske an samu musulmai da yawa daga cikin tsatsan su.
Masu kallon mu a yanzu, kun ji bayanin da malamai suka yi akan tasirin Alkur'ani, kuma wannan ƙalubale ne gare ka, gare ni, gare ki. Ya kamata mu a matsayinmu na muminai, in har wanda ba musulmi ba zai saurari Alkur'ani ya shiga irin wannan ɗimuwa, ya gamsu cewa Alkur'ani magana ne na Allah subhanahu wa ta'ala, lallai wannan kai tsaye kamar wa'azi ne zuwa gare mu mu muminai akan mu tashi mu ainihin iya ƙoƙarin da za mu yi wurin farko dai sauraron Alkur'ani mai girma ya yi mana tasiri a cikin zuciyarmu, kuma banda haka ma mu yi ƙoƙari mu san ma'anoninsa, wanda yake wannan ainihin babi ne, wata ƙofa ce mai mahimmanci gare mu a wannan shiri, saboda dama shiri ne na tafsirin Alkur'ani mai girma. Zai yi kyau tunda yanzu an yi magana akan tasirin Alkur'ani, mu san shi menene ma tafsirin Alkur'ani. So amma malam, ban sani ba ko a lokaci zai ba mu dama mu tattauna akan tafsirin Alkur'ani, saboda ɗazu mun yi bayani ne akan ma'anan Alkur'ani. So kaga yanzu zai yi kyau a ce mu shiga cikin maudu'in mu kai tsaye na tafsirin Alkur'ani. So amma na san masu kallon mu za su so gaskiya a ci gaba da wannan bayani. So gashi kuma lokaci ya gabato. Ina ganin za mu taƙaita a nan, sai a kasance tare da mu a mako mai zuwa saboda a ji menene tafsirin Alkur'ani da kuma sauran gaɓoɓi na wannan darasi mai albarka. Malam, da ƙarshe ina godiya kuma ina miƙa ainihin godiya a maimakon masu kallonmu da kuma abokan aikina kan wannan karatu da aka gudanar da shi. Mun ji daɗi sosai ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, malam. A ƙarshe ban sani ba ko malam yana da wani ta'aliki wanda zai yi akan wannan darasi saboda mu rufe da shi.
Eh, gaskiya kamar yadda bayani ya gabata, wannan darasi yana da matuƙar muhimmanci sosai, sannan musamman wannan kalma ko kuma wannan abu da ka yi magana kan shi ƙarshe-ƙarshe, ma'ana tasirin Alkur'ani. Daga cikin ijazin Alkur'ani mai girma da kuma tasirin shi, duk yadda aka so a kange mutane game da shi, to sai an ji shi. Kasan mun yi bayani mun ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to har zamanin mu na yanzu Alkur'ani mai girma da tasirin gaske har a zukatan waɗanda ba musulmi ba. Sai dai mutum ya ce yaƙi. Yan aka samu mutum, shi yasa ake cewa an fi son karatun Alkur'ani. Hujjoji sun zo wurare daban-daban a kyautata karatun Alkur'ani mai girma, ma'ana a fitar da hukunce-hukuncen shi da ya kamata, haruffansa da sauransu.
haruffansa da
Wannan yana taimakawa sosai wurin ganin hikimomin Alkur'ani mai girma da kuma wato kwarjinin shi. Babu shakka Allah na cewa wa rattil qur'ana tartilan, ma'ana ku karanta Alkur'ani daki daki, a hankali a hankali. To amma idan mutum bai bi irin wannan hanya ba, to za a rena Qur'ani, sannan kuma Zai waye gari bai da wani.
Kuma zai rage mai ainihin zaƙi da daɗin da ya kamata a Na'am.
Ƙwarai da gaske. Sannan ladan ma da aka ambata, ka san mun ce muta'abbadun ne bi tilawati.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ladan ma da aka ambaci cewa To kai za ka iya rasa ta saboda baka fitar da shi, Kyautata shi yadda ya kamata ba.
za a ba mai karatunsa. Baka kyautata karatun shi yadda ya kamata ba. To Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Malam, muna ƙara godiya karo na biyu, kuma muna fatan mu ƙara ganin ka a shirye-shiryenmu na gaban Allah ya yarda. Da ƙarshe za mu yi sallama ga masu kallonmu zuwa lokaci mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن.
بشراك عطية ذي المنن.